Assalamu alaikum abokina, ina da wata tambaya ne, ko za ka iya bada amsa?
Allah sa na sani.
Kai ne yayanka bata da lafiya. Sai ka je gurin malami, sai aka ce ka je ka kawo mangoro guda ɗaya. To da ka je gonan mangoron, sai ka samu akwai masu gadi guda bakwai, ƙofofi guda bakwai ne. Su kuma ka'idansu shine duk mangoron da zaka ebo, idan ka zo kawai sai ka raba rabi ka bada mai gadin na farko, rabin da ka tafi da shi ka sake zuwa ƙofa na biyu ka raba rabi ka bada mai gadi rabi, ka tafi da rabi, har ƙofa na bakwai. Duk wanda ka je gurin shi zaka raba mangoron biyu ne, sai ka tafi da rabi. To daga ƙarshe zaka tsira da guda ɗaya. To wai abin tambaya nan shine, guda nawa ka ebo mangoron?
Kwa 100.
A ba haka bane, na gode. Kai fa, ka ji bayanin da na yi ai, da ka bada amsa ne?
A'a.
To guda nawa ne mangoron gaba ɗaya?
Guda 75 ne.
Ba haka bane amsa. Kai fa abokina, kai ma ka ji bayanin ai.
Eh.
Nawa ne mangoron da aka ebo a kwandon gaba ɗaya?
73.
Ba haka bane. Ya ne Cikaji, da ka bada amsa ne?
Ya gaskiya ina jin zan iya bada wannan amsa.
To guda nawa ne mangoron nan?
Guda 128 ne.
Eh, ya aka yi haka ya faru?
Mai sauraro idan bai yarda ba, ya shiga calculator na wayansa, ya buga, idan ya sa ɗaya, ya yi times times zuwa bakwai.
Wannan haka yake. Mai sauraro, ƙarin bayani shine idan kana so ka fahimta, idan ka shiga calculator, in ka rubuta 1, sai ka yi times 2 times 2 times 2 times 2.
Zai ba shi abin da yake so.
Shi 1 ɗin da aka yi ta times ɗin shi har sau bakwai zai baka 128. Wannan shine amsar. Nagode, Malam Cikaji.